A wannan center ɗin, zan maimaita, duk wani musulmi mai ita ne, ba center ce ta wani bangare, domin mun daɗe mun gaji. In ana gajiya da bangaranci, to ya kamata musulmin Najeriya ya gaji da bangaranci, domin musulmin Najeriya ya kai in an ce musulunci, tunaninsa kungiyarsa ake nufi. Baya fahimtar musulunci sai min khilali ta'ifatihi kadai. Ba abin da ya dame shi na dan uwansa musulmi. Ni ina mamakin ya muke iya karantar da ƴaƴanmu al-muslimu akhul muslim. Ina mamaki, ba mu kunya muna karantar da ƴaƴanmu al-muslimu akhul muslim, kuma an jima ana jin abin da muke faɗi akan ƴan uwanmu musulmi na ta'ifar da ba ta'ifar mu ba? Ba contradiction? Wani yana cikin abin da wannan muhadarar ta yau ta kunsa ma. To gaskiya wannan center ce ta dukkan musulmi. Wanda ba zai iya fahimtar musulunci ba sai ta lungun wata kungiya, to wannan centern ba a yi dan shi ba. Eh, to an yi dan shi dan a yi masa magani cikin aikin da zai ƙara kusantar da al'ummansa da junansu. Allah ya taimake mu. Ke tsawon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bada jagorancin abubuwa da dama, a baiwa wasu su yi, a naɗa wasu wakilci, amma wannan makami na liman ko wannan mas'uliyya bil ahra ta liman, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da rike ta har lokacin da ya ce murru Ababakar falyusalli linnasi ko bin nas. Ya faru sau biyu a cikin rayuwarsa kamar yadda muka sani. Ɗaya, Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, ya yi sallah da mutane. Ɗaya, Sayyidina Amr ibn As, ko Amr ibn al-As ya yi sallah da mutane, duka a wata munasaba wacce take da dalilinta. Amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama shugaba, limamin al'umma. Wannan ya isa ya nuna mana girman liman da masallaci. Masallaci, kamar yadda muka sani, kal'a ce ta cajin zukata. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Haka wato Allah subhanahu wa ta'ala yana mana girman wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Haka zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala yana mana girman masallaci da girman masallaci da muhimmancin masallaci a ginin al'umma, saboda a nan ake cajin zukata. Ita kuma zuciya ita ce asalin komai. Ake cajin zukata da zikirin Allah, ake cajin zukata da ilimi, ake cajin zukata da karatun Alqur'ani, kamar yadda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: inna ma ju'ilatil masajidu min ajli salati wa dhikri wa qira'atil qur'an. Ko da yake ba su kadai ba, ake kuma tsara lamarin rayuwar al'umma, dan kada mutum ya dauka lamarin masallaci, a masallaci kawai lamarin lahira ake tsarawa. A'a, a masallaci kuma wata matattara ce. Kuma matattara, ƴan uwa, ban san ko kun taba kula ba, babu wani taro a duniya har yanzu da ake cewa musulunci ya yi rauni, amma babu wani taro da ba goro, ba announcement, kowa ke kawo kanshi tsau'an. Duk in aka ce ga wajen taron, sai ya yi ma masu taron kaɗan, banda masallaci. Shi kaɗai ne kowa in aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, balle ranar Juma'a, zai bar duk abin da yake yi ya nufo wannan wajen domin jin saƙon Allah, domin amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wani goro, ba abin da ake ba mutane, ba wani lallashi da ake masu su zo, a'a, saboda wannan attachment din da addinin musulunci. To me wannan magana take nufi? Abin da maganar take nufi shine liman ya wajaba ya kyautata amfani da wannan amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a hannunsa. Ya kamata ya kyautata amfani da wannan dama ta hanyar taujihin. Kar ka ga coci na cika, wallahi tallahi ba zagi bane, reality ne akan abin da muka sani. Zan iya ce maka 85 ko 90 ko 100 ko kusan 100 na masu zuwa coci da wata manufa ce ta wata bukatansu take kai su. Kila yana da miracles mai cocin, kila in suna da matsalar bukatan kuɗi yana basu, kila yana raba kuɗi, kila wani dalili dai. Amma masallaci har yanzu shine kadai wajen da ake zuwa ba dalili sai dan Allah ya yi kira. To amma lallai al'ummar musulmi, inda wata dama da muka bayya'a, to shine damar limamai na kyautata jagorancin wannan dubun dubatan al'umma da Allah subhanahu wataala ya sa na amana su a hannunmu. Ya muka yi da shi? To amma ba za a ce laifin limamai ne kadai ba. Masu laifin lallai suna da yawa, masu mas'uliyya wanda nauyin haka yake wuyansu suna da yawa. To amma dai babu kaman wanda al'umma ta amintar. Innama ju'ila al-imamu Li yutamma bihi. Fa idza sajada fasjudu wa idza raka'a farka'u. Ko haka zuwa ƙarshen hadisin. Me wannan maganan yake nufi? Wa idza salla qa'iman fasallu qiyaman wa idza salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'un. Me wannan maganan yake nufi? Abin da yake nufi, kai ɗin nan shugaba ne da saba maka ma Allah subhanahu wataala ya hana. To ya za mu yi mu ɗauki wannan sifar da muke maimaita ta sau biyar a cikin sallah, mu ɗauke ta mu ɗabbaka ta a wajen sallar mu? Wannan suna cikin dabarun da muke ƙoƙari. Mun sani limamai ba duka ne laifinsu ba, akwai laifi da sarrai irin namu, a ɗauki wanda bai cancanta ba a shugabantar. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza wusida al-amru li ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Saboda gado, baban shi ne liman, ko ya cancanta ko bai cancanta ba a bashi saboda shi ya gada, ko a'a saboda shi ya fi min ladabi na gina masallaci. Alhali abin da mutane ban sani ba, daga lokacin da ka gama gina masallaci ya tashi naka, ba ka kuma da hannu a ciki, mai shi ya karɓi abinsa subhanahu wataala. Shi yasa ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu. To daga Allah ya biya ka, yanzu bar ma Allah kayansa. Duka mun sani, kamar yadda muka sani, muka san muka san musulunci ne. Shehu Usmanu, Allah ya kara masa yarda, da sarakunansa da ya baiwa tuta, kowannensu shine sarki, shine liman. In bai zama sarki liman ba, zaka samu liman din abin girmamawa ne a fadan sarki. To amma shikenan aka yi ta maida lamarin liman da maramarin masallaci baya. Mu ma muka zo muka gada, muka ci gaba da wannan al'ada. In an zo an gina masallaci a unguwa, sai ka samu, musamman a bariki Kaduna, Abuja, sai a sami wani ko mai gadi ko wani mai yankan farce ko wani kaza wanda ya ɗan yi karatu a garinsu, sai a ce, "Malam, shiga ka riƙa ba mu sallah." Shikenan yara an nuna masu wai kaskantaccen mutum shine yake shiga nan wajen. Har wani sa magana aka yi wa ladan ko wai duk mutumin da ya yake ladanci ba zai arziki ba, aka canfa shi. So haka kuma limamin ma bai isa ya sa riga mai kyau. Wato dai aka shawwaha surar liman da sun anshi liman ya zama wani koma baya. To kuma kasancewan addinin musulunci ba addini ne na madda ba, addini ne da yake kwadaitarwa akan nisantan duniya da abin da ke cikinta. To shi kuma malam liman yana iya ƙoƙari ya kamanta abin da a karantarwar musulunci. Zamanin da muka zo aka zo kuma mun sami kanmu a zamanin biya. Wai wani ya bige wani a hanya suna tafiya, sai ya ce ya haƙuri, sai ya ce, "To, check ɗin wani banki ne?" Ya haƙurin, check ɗin wani banki ne? Ka gaya min bankin da zan je in withdrawing ɗin shi in kashi. Ma'ana zamani ce ta madda kawai, abin da aka sani kenan. Me zan maka, nawa za ka biya ni? Shi kuma aikin limanci, kamar yadda muka sani, mafi yawan malamai ma sun tafi akan ma rashin halaccin karɓan, balle ma a mazhaban Malikiya, karɓan albashi a kansa. Ko da yake dai wasu sun sassauta idan bai zama fardu ayin ba akan mutum. To a taƙaice aka yi amfani da wannan daman aka maida masallaci da malami baya. Duk da fa kar mu manta, waye wanda ake takama da shi na zamani, da baturen Ingila da na Amerika da na Canada da na China duk da na India, duk sun yadda jami'a ta farko a duniya da ta biyu da ta uku duk masallatai ne. Duk sun yadda, ba mai jayayya akan wannan. Kowa ya san cewa jami'a ta farko a duniya ita ce Karawiyye, ai Azhar, ku yi haƙuri, a Fas, ko Jami'atul Azhar a Masar, ko Jami'atu Zaituna a Tunus. Waɗannan jami'o'i guda uku, duk wata jami'a a duniya a nan ta koya. Wannan academic gown da kake ganin ake sawa har yanzu, rigan jami'an Azhar ce aka kwaikwaya, ba faɗa ba iya ba, aka kwaikwaya. Za ka ganta kamar alkyabba ai, ko kwaikwayo ne na rigan musulmi da duk wanda ya gama digiri ko ya gama masters ko ya gama PhD sai ya sa ta. To rigan malaman musulunci ne na zama malami. Kuma jami'o'in nan daga masallatai ne, a cikin masallaci aka assasa su. Saboda me duka wannan yake nufi? Yana nufin cewa mu ma, ni da kai, masallatanmu za mu iya mai da su irin waɗannan idan mun koma zuwa ga asalin da masallatanmu suka assasu a kai. Mu koma mu duba.